Rana ta musamman za ka kawo min biredi, to ka riƙe gaskiyarka, ba na so. So nake ka yi maza maza ka bar ƙofar gidan nan. Ai ni na ɗauka wata mamora ce a jikinka da na ganka da ɗan ƙiban nan. Ashe ban sani ba kulki nake tare da shi, matsiyaci. Me na sama ya ci bare je ko mini.
Me a ciki? Ok, to dama waccan motar ita na sai wa yayarki, zan bata a matsayin gift ɗinta na birthday. To kuma an samu matsala ta kuskure, saboda haka daga yau ɗin nan na mallaka miki waccan motar halak malak.
Me haka? Wayyo mota!
Haba dan Allah ƙawata, kake ba da mu mana, me haka? Haba.
Sirrin So Media. Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
Na yi waya tun ɗazu kuma na ɗan daɗe a zaune ban ga kin fito ba.
Wallahi na ɗan tsaya shiryawa ne kamar na samu na fito.
Ke? Kowa dai lafiya?
Wallahi kowa lafiya ƙalau, iyali?
Lau, ya su Hajjaju? Kowa dai lafiya?
Wallahi Lafiya ƙalau duka, masha Allah.
To madalla.
Ƙawata, kin san me?
Wannan kuma su waye?
Ina wannan ɗan renin hankalin da na baki labari, Awwalu, wanda ya kawo min biredi ranar birthday ɗina. Ashe mukullin mota ne. To shine wannan.
To me ya kawo shi gidanku yanzu kuma?
Awwalu, ba na ce maka ko inuwarka na sake gani a layinmu ya wuce sai na ma rashin mutunci ba? Shine yanzu dan tsantsan wulakanci da rashin mutunci ka tashi har cikin gidanmu ka zo. Me ya kawo ka?
Dakata ƙawata, ba laifinsa ba ne, laifinta ne. Wannan munafuka ƙanwata ki da bata bashi daman ya shigo gidanku ba, ai ba zai shigo ba.
Yanzu ma ba ni na kazo man ba.
Me kake nufi?
Kai da muka yi waya ta ce tana gida in ƙara so mu.
Ke?
Na'am.
Ai ban taɓa tunanin cewa ɗan uwanka yana baƙin ciki da kai ba sai yanzu. Waye naki?
Waya fa kawai muka yi da shi, ya ce min yana area nan. Kuma ni ga a matsayin shi na saurayin yayata a da duk ya ce min yana area nan ya zo mun gaisa, ai ba wani abu.
Wanda da kika ci a da. Ai ban san cewa ke munafuka ba ce sai yanzu. A matsayinki na ƙanwata shine zaki munafurce ni? Zaka ga abin da zan maka, Awwalu, zaka gani. Zo mu tafi.
Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas.
Zaka ga abin da zan maka wallahi tallahi.
Ba laifinsa ba, laifin wannan munafukar ne.
Ita duk ƙawayen nata ba ta kirki ne?
Dukka ba.
Wace matsala?
Gaba ɗaya duk irin ta ne.
Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
Kairat, ba matsala ne?
Ba komai.
A inda wani abu faɗa ma.
Da gaskiya ba.
Ina ganin account number ke kamata ki bani. Kairat, ba wata matsala.
Zo, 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 shigo. Kin gani ko? Kin ga bakin munafikin
Kin tabbatar abin da muke gaya miki gaskiya ne ko idon ki ya gane miki?
Algungumi.
Kin tabbatar da abin da muke gaya miki idon ki ya gane miki ko?
Kin yadda ko?
Na gani, mai gida. Dama haka kake? Mai gida, dama kai munafiki da ka ɗaukan kullum mota ka tashi ka bata kuɗi ko a daidaita baka sai mun ba.
Munafiki ne tsantsa.
Talatu, me ya kawo ki nan gidan?
Kamar ya me ya kawo nan gidan?
Duba ki da Allah, tsaya, saurara. Ki duba atamfar da take jikinki. Ki duba shigar da kika yi dagaja dagaja. Sai ka ce wata mai wanke wanke a gidan. Tsaya.
Ya ni za ka faɗa magana?
Daidai take da ita da ke da ita?
Ya za a kanta za ka ci mun mutunci, mai gida.
Ki kalli shigar ta, ki ga yanda take. Tsari take da ke?
Idan ta saɓu Allah ya tsine min, idan ba yau sai na kashe ki ba. Wallahi tallahi billahi azim ban yau ki kula min mijina.
Kin zo ki gaya musu ke ma.
Allah gunguma ba.
Ba zan yadda ba idan ba he na kai ta kabari ba, Allah ya tsine min, ba za ta kwanan duniya ba. Ana ko mun ga dan Allah ne ba ya ki ɗauko min idan ba he na karya ki ba, Allah wallahi ba zan yadda ba. Kula mun mijina ne ba zan yadda ba.
Ki mata rashin
Dan Allah ki sauri, ki sauri, don wallahi na ga idan ta kin kwana a duniya ita.
Tsaya, tsaya, saurara. Ke.
Me?
Dan rashin hankali sai ki je ki ɗauko makami a zo a kashe 'yar uwarki.
Ai albishirinka. Ba ni da wata amfani da wannan yan uwa, irin wannan yan uwan da za a haɗa ci amanar ka, ai gwanda in ga wata. Kai kuma cikakken munafiki, ka soya ka so kanwa. Ka soya ka so kanwa.
Laifinta ne, laifinta ne, ita ta bashi dama.
Ke bari mana.
Tunda ba ta da hankali ki maganinta.
Kinga, kinga, Talatu, Talatu, tsaya, tsaya, saurara, yanzu zan yanke hukunci, tsaya, saurara. Ba nuka. Ba nuka tukunna. Ba ni. Ina Kairat? Za ki iya zama da ni?
Zan iya.
What? Ke Talatu, za ki iya zama da ita?
Ko a lahira ba zan zauna da yarinyar nan ba, da zauna ita ko sai na kashe ta ko a lahira ne. Na rantse ba Allah ba zan zauna da ke ba. Na rantse ba za a ƙara min kishiya ba.
To ba magana.
Ba yadda zan yi ba.
Tsaya, tsaya. Ba sai an je lahira ba. A nan duniya ma na sauwaƙe miki, ba sai an kai ta da nisa ba.
Kamar iyaka sauwaƙe.
Ina nufin na sake ki.
What? Me gida, yanzu ni za ka saka?
Kin ji Allah gunguma ya
Yanzu mai gida ni za ka saka?
Hankalin ki ya kwanta, bakar munafuka, kin kashe aure, burin ki ya cika.
Ka nuna min kai cikakken maci amana ne. Ban taɓa ganin munafiki irin ka ba. Ke kuma burin ki ya cika. Kin kashe aure. Kin kashe aure.
Ba wani hankali na ya kwanta, zugan ku ne da ta ya sa ta zo ta mai wannan
Haka? Ni kike gaya wa haka? Eh?
Ki tun ina ɗaga miki kafa a matsayin ki na yayata, kawai sai ki maida ni yar iska, ban san yancin kaina ba ne ko kuma me?
Buri ke ma a gabanki zai sake ki ya auri wata.
Ba zai taɓa saki na ba.
Awwalu, Awwalu, duk abin da kake nema, wallahi na fi ka rashin mutunci. Saye ka bar gidan nan.
Gidan duniya a bi a hankali.
Yanzu ka sake ni, kai haƙuri dan Allah ka dawo da ni gidan mu, babu wajen kwana, abinci gwangwani uku muke yi. Babu ne ƴaƴan babu, kai ma ka san adadin mu mun kai kusan 32, ka taimaka, babu wajen kwana. Hankalinki ya kwanta. Awwalu, fita daga gidan nan ko in ma rashin mutunci.
Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
Wannan da ke gani ita ake kira macen sirri.
Macen sirri.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Mu kanmu ban mu sani ba, aljana ce, fatalwa ce, kurwa ce, babu wanda zai ce maki ga yadda take. Macen sirri kenan.
Macen sirri, labari mai dogon zango.
Yar kunama, ni ne bunsuru?
Yau ya gara bunsuru da kai, kusan duk wata shegiya da ke yawon ta zubar a unguwan nan, ka santa.
Da zai riƙa zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Sirrinsu Media.
To wai kana nufin wai mutum ce ita, ba aljana ba ce?
Kai ma dai kenan. Ni kaina nan na shiga cikin rudani. Ita ba mutum ba, ita ba aljana ba, ita ba kurwa ba, ita ba fatalwa ba. Ta sa kaina kullum cikin ɗaurewa yake.
Ikon Allah.
Macen sirri. Shin wacce sarauniya ce wannan? Mutum ce ko aljan? Fatalwa ce ko malama ce mai ƙoƙarin koyawa kadangarin bariki darasi? Macen sirri.
Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya.
Labari ne mai cike da rudani.
Sarauniyar gidan nan shekara ta 3 da rasuwa.
Rikitarwa, darasi, nishadantarwa, kayatarwa, gami faɗakarwa. Macen sirri. Shahararren marubucin nan da ya shuhura, Maje El Haji Hotoro, ya tsara, ya rubuta, ya shirya, ya kuma ɗauki nauyin shirin.
Idan na zamo gawa, za ka zama kabarin da za a binne ni. Idan na zamo wata, za ka zama tauraron da zai dinga bibiyata. Idan na zamo sararin samaniya, kai za ka zamo gajimaren da zai dinga lulluɓe ni.
Macen sirri. Mujahidin na 80 ya tace hotuna. Macen sirri, ba da umarni Lawal Sa'idu Washasha. Macen sirri za mu fara haska muku shi a tashar mu ta Sirrinsu Media a YouTube channel a ranar Laraba 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 8 na dare. Macen sirri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a Sirrinsu Media.
Ba wannan ba ne, ina wacce kika iske a cikin ɗakin ne?
Na kashe ta.
Kawai.
Kamo tashar Sirrinsu Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin.
Macen sirri ce, macen sirri ce.